Lillahi, na shiga uku.
Ki riga kin shiga uku ba, 'yan mata. Idan har kika ba mu haɗin kai, komai zai so miki cikin sauƙi. Banja kan. Banja kan. Samarin naki wannan suka haɗa ki da shi? Ba ni ke nake magana ba.
Wala ke ki mai lawa.
Ba magana nake miki ba. Wayancan ba wani taimakon da za su yi miki a wajen nan. Tabbatar miki.
In ga fa Hajjiya, ki fa daina ɗaukar waɗancan fa. Unguwan nan fa akwai hatsari, za ki iya jawo mana matsala.
Kaga malami fa, ba ruwanka da ni, kai har ka gaban ka ne nawa, ka ji ko?
Ai wannan kawai bai sai fashe ki ba. Dan haka ba za mu bar ki ki tafi free ba. Ko yaya? Wancan ɗan rena hankalin ma ɗaukan mu kike yi.
Malam, yi sauri, yi sauri, yi sauri mu tafi. Dan Allah kai sauri, malam. Na shiga uku, me faru? Mutuwa yayi? Na shiga uku.
Ke fitsararriya 'yar jarida ko? To ba mu wayar.
Akan me zan ba ku wayata? Ku kuka siya min?
Ke baby, kina ji da wani katon bakin ki a gurin ko? Yanzu zan ƙara mai faɗi.
Hajjiya, ki ba su kawai, kar ki ja mana matsala.
Ban gane ba su ba, ko dai bakin ku a haɗe ne kun kawo ni nan don ku ƙwace min wayata.
Fito. Ke? Kina? Kina da bakin magana ko? Kina da taurin kai ko? Ku fito min da ita.
Ku ƙyale ni, ku ƙyale ni, ku ƙyale, ku ƙyale, ku ƙyale ni.
Ban waya. Ban waya. Ki ban waya na ce. Samun hannunta a sama.
Ko ga mata short sleep.
Kalle ni nan. Ke mai taurin kai ko? To bari ki ga abin da zai faru.
Ranki ya daɗe, ki haƙuri. Muna iya ƙoƙarinmu, in Allah ya so ya yarda zai farfaɗo.
Dokta, ina so in magana da kai.
Har yanzu mai girma gwamna na ci gaba da karɓar magani a asibitin gwamnati, kuma kamar yadda kuka sani bai amince a fita da shi zuwa ƙasashen ƙetare ba.
Ayya, wayannan tsinanin mutanen ai ba za su bar shi ba.
Wakilanmu sun zagaya domin jin ra'ayin jama'a, sai dai mafi akasarin jama'a sun yi Allah wadai da abin da aka yi wa gwamnan. An dai sanya mishi guba ne a cikin shayi ya sha. Har yanzu dai ba a tabbatar da waɗanda suka aikata laifin sanya mishi gubar ba.
Yau dama ya za a yi ma a gansu?
Tuni dai rahoton hukumar 'yan sanda ya tabbatar da cewa an sanya gwamnan guba ne a shayi.
Waɗannan matsiyatan mutane ai ba za ta taɓa ƙyale gwamnan nan ya rayu ba, musamman yadda ya ɗauko ayyukan kirki.
Allah ya mana maganin azzaluman nan. Ka duba a ce tsawon wata 3 an ce mutumin nan ko motsi baya yi.
A wani ɓangare guda kuma hukumar wutar lantarki ta bayar da sanarwar cewa za a samu ƙarancin wutar a wannan makon.
Kai ni fa wallahi ko ina kyautata zaton mutumin nan ya daɗe da mutuwa. Kawai ɓoye mana ake yi.
Likita, ka faɗa mini kawai idan ba zai tashi ba. Don Allah ka faɗa mini gaskiya.
Ranki ya daɗe, abin da na sani shi na faɗa miki, zai tashi.
To ai ni abin ne. Ko dai har yanzu akwai sauran guban a jikin shi?
Tunda muka ba shi antidote ai an gama da maganar guba, ranki ya daɗe.
To in an wuce maganan guba, me yasa har yanzu baya motsi?
Kin san gubar da aka zuba masa ne tana da yawa. Kuma idan ta kai wannan adadin za ta iya zama illoli a jikin mutum. Kin ga na farko mutum zai iya kamuwa da ciwon hanta.
Ina jin ka.
Na biyu zai iya kamuwa da ciwon kansa. Bayan nan kuma ƙwaƙwalwar mutum za ta iya samun matsala. Amma kin ga kes irin na mai girma gwamna zai iya kasancewa tsawon lokaci babu motsi. Idan har abin ya zo da tsautsayi ma zai iya rasa ransa.
Yanzu kana nufin ka ce mun zai mutu kenan a taƙaice?
A'a, gubar da aka ba shi ne ta sa mishi rauni a ƙwaƙwalwarsa. To yanzu ƙoƙarinmu mu ga raunin ya warke. Amma kamar yadda na gaya miki, mun riga mun gama da zancen guba.
To, likita na gode. Allah dai ya bashi lafiya.
Amin.
Chief Jita,
Ranka ya daɗe.
ina ragowar sauran memories ɗin da CCTV kyamara ta ɗauki abubuwan da suka afku?
Ai, ranka daɗe, ai duk suna hannunku. Na miƙa muku komai.
Ai, waɗannan waɗanda aka ɗauka ne wata ɗaya kafin abin ya afku. Ina ragowar memories ɗin da CCTV kyamara ta ɗauki abubuwan da suka afku a lokacin da aka zuba mai girma gwamna guba a cikin shayinsa?
Ranka daɗe, mun fi wata ɗaya ba mu da memory. Na rubuta, na yi magana, na yi magana. Amma an ƙi a sami wani sabo. Kama je ka bincika.
Chief Jital, ka tabbata da abubuwan da kake faɗa kuwa? Ko dai jikinka ne bai tsami ba tukun?
Wallahi, wallahi gaskiyar kenan. Kama je ka bincika.
Hindatu, yanzu ke za mu iya sallamar ki saboda ba mu da wata cikakkiyar shaida da ta alakanta ki da abin da ya afku. Amma idan wani abu ya taso, za mu iya neman ki sai ki dawo.
To yallaɓai, na gode.
Escort her.
Mun sallami ADC, mun kuma sallami Hindatu da kuma other two suspects da suke cikin wannan abin. Amma kai da wannan yarinyar da take aiki a kicin, wato Talatu, za mu ci gaba da riƙe ku saboda bincike. Domin har yanzu baka gama gamsar da mu da bayanan da za mu yadda cewar baka da hannu a cikin wannan abin ba. Sai wani kallo na kake yi, ka tsarin da ido kamar na kifi.
Wa kike ɗaukan wayata?
To me a ciki wanda ban sani ba?
Hello, wifi.
Ka tashi lafiya?
Ya kike a gida?
Na ta kiran wayar ka shiru.
Wallahi kin ga tashi na daga bacci fa kenan ma.
Ƙaryar banza kawai.
Kai da waye? Ina jin motsi.
Ah, motsi kuma? To mun da abinki, ni kaɗai ne a cikin gida, babu kowa.
Amma fa ni motsi na ji.
Oh, ina tunanin kin ga mage ce. Kin san ina kiwon mage a gida. Last time da kuka zo babu ta, ko in ce ta fita waje, shi yasa baki ganta ba.
To yanzu da yaushe za mu je mu siyo ragowar kayan nan?
Ok, to shikenan, abinda za mu yi, mu bari zuwa jibi haka sai mu fita ko? Ya yi miki? A'a, ya yi miki jibin?
To shikenan.
Kin san sai abin da kika ci, ke ce uwar gida.
To ya zan yi, Allah ya kai mu jibin.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Amin amin. Na gode, my dear.
I love you, sweetheart.
I love you too, my love.
Bye bye. Love you.
Allah ya shirye ka.
Amin.
Ni bari in zo in tafi. Ina so sabuwar waya saboda ka san wannan tsinannen sun riga sun raba ni da tawa.
Ai san da girman Allah kin ma ci sa'a.
Ƙwarai kuwa, ni na ci sa'a. Ka san fa na yi tunanin fa sun sare min hannu fa. Waye ga Rufaida tana bara a bakin danja. Tab jam.
Ki san wallahi kwa da sai zo in ba da sadaka ne ma. Rufaida, da Allah ya za a yi dan makullin nan ko za ki dawo min da shi guri na?
Gane ba. Nan zaka kawo sabuwar amaryar taka?
Ko ɗaya. Kin gane?
Oho, na gane. Ka gama zamani na ko? Shine zaka karɓi dan mukullin gidanka ko? To ƙarya kake, sweetie darling, ɗan renin wayo kawai. Sai na zo an san sabuwar wayata.
Ciwon kai. Ruwan koma ɗakin nan, ban gama abin da nake.
Ke nake jira. You are wasting my time. Kina ɓata min lokaci, Talatu. Yi magana ma.
To ba na faɗa ba, so kake na yi ƙarya.
Gaskiya nake so ki gaya mu.
Ai na faɗa muku.
Kin faɗa mana ƙarya ba? Kin ga? Daga wannan lokacin ba zan sake miki magana da fatan bakina ba. Kin ji ko? Kin ga, Talatu. Faɗa min gaskiya ki huta. Yaya aka yi kika zuba mai girma gwamna guba a cikin shayin da ya sha? Na ji, to idan ba ke bace, su waye suka haɗa baki da ke suka yi wannan aikin?
Na gaya muku ban sani ba, ban sani ba.
Ku shigo min da shi. Kin gan shi? Kalle shi da kyau. To ba ɓarin mota ba ne. Sakamakon wanda yake faɗa mana gaskiya kenan. Idan baki faɗi gaskiya ba, nan da ɗan wani lokaci, to kamanninsa sai sun fi naki kyan gani.
Ban sani Ba, ba ni ba ce ba, na ce ban sani ba.
Take him out. Zaki bayani ko kuwa?
Ban sani ba, ba ni ba ce.
Wai da ka ta Zayyano.
No.
Wanta daga cikin 'yan draman da suka zo ne ko dai yaya ne?
A'a, ranke daɗe. Wannan da yake gani ɗalibar da na ce zan kawo miki ne.
Wacce kenan? Ai ba magana wata ɗaliba da kai ba.
A'a, ranke daɗe, kin manta ne. Mun fara magana da ɗaliba da na ce zan kawo miki ita on transfer.
Oh, ai ce mun kai za ka kawo min wata yarinya. Amma wannan Allah na tuba, ai wannan uwar yarinya ce. Kuma shine tun kan a kawo ta na karɓe ta ɗinka mata uniform?
Ai ranke daɗe, wanda yake gani a gidan manya ce.
Ƙanwata, ya sunanki?
Rayyana Mudi.
Za mu ga 'yan makaranta. Kin ga Rayya, jira mu daga waje. Malam Zayyani gidan kwashe-kwashe. Ina kuma kuka so min wannan?
Wallahi ranke daɗe, ƙaramar yarinya ce, ba ta da wani shekaru, kawai tsawon ƙafa ta yi kawai.
A'a, ina wata yarinya a nan? Ai wannan ko gidan zalɓe ce, ta wuce a kira ta yarinya.
Eh, to tana da ɗan shekaru. Kwata-kwata yarinyar ne ba ta ja. Matsalar da ta samu a can makarantar kenan ake ƙoƙari a da ita nan.
Anya kuwa Zayyanu, wannan ba bazawara ba ce? Kar fa ka kama mai ciki makaranta.
Haba ranke daɗe, haka ai ba zai faru ba. Ta yaya za a ɗauko yarinya mai ciki a kawo ta nan?
Okay, good. Ina takardun transfer letter ɗin nata?
Haka ne fa principal. Duk na bi na sha'afa. Amma dan Allah ki haƙuri. Gobe zan sa ta ɗauko mun takardun nata da kaina zan kawo miki. Na ce Allah Hajiya ɗan mun uzuri. Dan samu in kai ta aji ko?
Wannan ya rage naka. Ka kai ta SS2. Saboda can suna da tsawon kafa kamanta, kaga za su yi daidai da ita kenan. Kai ta nan wajen.
To shikenan, to na gode fa. Ah, kina nan? Ki zo mu tafi ofis ɗina, kin ji ko? In je in duba rijista na ga wani ainihin aji ya kamata a saka ki.
Me wannan munafukar principal ɗin take ce maka?
Ba wani abu ta ce ba, tambaya na ta yi kina da ƙoƙari. Na ce kina da ƙoƙari sosai. A can makarantar ma na ɗaya kike ɗauka ma. Oh, zo mu tafi.
Kaman ka sani.
Zo mu tafi.
Kawai. Oh, Kaloli. Dala ka aje garin nan ka zo. Zo nan. Wai yanzu da Allah tambaye ka. Shara buhu nawa yanzu?
Saura buhu 17. Mun yi biyu, yanzu sauran na ukun nake yi kawai na je wannan karar.
Magana kare kawai mun mutu kawai. Wallahi mun gama yawo. Wannan injin. To yanzu haka ne sa to wannan ƙara da ai kaga ban san ko me kana
Kuma wallahi tun da ka je wannan karan karan shaf ya ci wallahi.
Karan shaf?
Wallahi.
A kai ina namu dan ina namu ina wanda ka ba mai gyara.
Eh, ɗazu kafin da fito shago na biya gurinsa. Wallahi ba a kawo wuta ba bai gyara ba, yau kwana 3 kenan yana jiran a kawo wuta ya gyara, bai gyara ba har yanzu.
Ta kare mana. Wallahi ta kare mana. To yanzu shikenan mun dinga zama kenan ba wuta. Mun dafa wuta ya halaka mu, rashin wuta kadai.
Kuma gashi na tun ɗazu ya dawo ma ɗazu yana neman ka baka yi masa ba, tun ɗazu jira yake zo karɓa aikinsa.
Kai ya mun zance, kai kaka mun zance wofi. Ya zo karɓa aikinsa gurin wa? Ni zan yi masa da hannu? Ba ga abin da ya faru ba? Sai ka mana wani magana batun wani suna jira, in suna jira me zan musu? Ko ba matsala ne muka samu ba. Ka ƙara gaya mun wannan zancen banza. Ka tsaya da kar ka bari kowa taɓa gari a nan gurin. Kar kuma ka sani wata rigima kuma daban, don Allah, don Annabi ka bari don Allah.
To shikenan, a da lafiya.
Dole dakata Hindatu. Ke kin cika riko wallahi tallahi.
Ruko? Ruko kamar yaya?
Eh mana. Ya za mu dinga yin magana guda ɗaya ta ƙi ta ƙi cinyewa ne?
To ai ma riƙon ne kai ka janyo, ba laifina ba ne ba. Domin duk ko me ya faru kai ka janyo.
Hindatu, kin ga? Kin ga? Wallahi tallahi kin ga shedan da kike gani ba shi da kirki.
Salamu alaikum.
Kuma
Kuma me?
Hindatu, kin ga? Ki bari kawai mu haɗu. Muka haɗu sai mu ci gaba da maganar da muke yi.
To, na ji.
Sannan idan shi wannan yaron ya tashi daga bacci ki haɗa da shi mu gaisa.
To shikenan.
Manzo, Ina gajiya.
Salamu alaikum. Baka dai?
Yaya gida?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
To mun gode Allah. A dai haƙuri da mu. A dinga haƙuri da mu da irin waɗannan lamarori da muka shiga. Na zo ne in tuna maka alƙawarin da aka yi mana. Ya kawo ni. Saboda a gaskiya ni ma na wahalta muku. Ku har jam'iyyar gaba ɗaya.
Akwai labari kenan.
Eh to, haka ɗin ne ranka ne, amma labarin ba zai wuce kamar na cikin tashi hankali da muke ciki ba, irin na rashin wuta da muke cikin wannan rigima a wannan harka. Rashin wutan nan fa ya fara ta'azzara. Saboda a halin da muke ciki yanzu, aiki ne muka same shi, amma aikin ba dama a yi shi saboda rashin wuta kawai. Ranka daɗe, a gaskiyar magana, idan fa ba ku neme mu ba a yanzu, nan gaba fa ba za ku iya samun mu ba. Saboda gaskiya irin fitowar da muke kan titi muna ta ife-ife, wallahi ba zai samu ba. Ba don komai ba saboda sai cikinmu ya ƙoshi. In ba mu ci abinci ba za mu iya ba.
To, ma Nura yanzu me ake ciki?
Wallahi in tabbatar maka da wani abu guda ranka daɗe. Kaga yanzu ga aiki mun same shi. Cikakken aiki. Duk mutum sai da na samu buhu 17 na aiki. Wallahi ranka daɗe a cikin 17 ɗin nan ko bakwai ba mu samu mun yi shi ba.
Ba komai. Yanzu abin da za a yi ma Nura kaɗan jira kaɗan. Dama akwai taimako da za a bayar na nan ɓangaren naku. Ina ga yanzu idan aka baka injin na gas wanda baya amfani da wutar yayi?
Ai da za mu samu ma aikin injin gas. Ai yayi man, don ni a gaskiya ba na son aikin abin da zai haɗa da aikin wuta yanzu.
To shikenan, ka san yanzu gwamnatin tana hannunmu. Wannan tallafin kuma zai bullo ta ɓangaren ɗan majalisar ku.
Alhamdulillah.
Ba komai. Ai ba mu faɗi ba duk abin da muka yi muku Malam Nura. Saboda kuma ai kuna taimaka mana.
Da jikan iyaye. Eh, da jikan manya.
A cikin yaranka akwai wanda ya kammala karatu ɓangaren kimiyya ko harkar lafiya haka?
Labai ya ga ya san wannan zance. Ƙwarai kuwa.
Wannan takarda ce ta ɗaukar aiki a asibiti. Sai ka ba wa ɗaya daga cikin yaran naka ta cike, ta rubuta sunanta da abin da ta karanta. A dawo da shi in ya so take za ta fara aiki.
Da kyau. Alhamdulillah, alhamdulillah. A a a a. Alhamdulillah. Gaskiya. Madalla. Na gode. Abu zan manta da wannan taimako da aka yi mu ba.
Ga wannan kuma a rage kuɗin cefane kafin a kawo sabon inji.
To, alhamdulillah. To madalla. Madalla, na gode. Na gode.
Ha ba Nura, ai kaɗan ma kenan. Tun da dai har in muna sa ku aiki ku ne mana, to fa babu abin da ba za mu yi muku ba.
Ranka daɗe, ai babban magana ma ni kuma a nan. Wannan abin da kuke mana, in dai za ta ba haka wallahi ko wuta ko ga buɗe za mu iya a dungurin mu haɗa ci. Wallahi.
To babu komai.
Yanzu zan koma.
To ba komai.
Insha Allah.
Allah ya kiyaye.
Allah saka da alheri.
Allah rufa asiri.
Allah ƙara rufa asiri.
Allah rufa asiri.
To.
Madalla.
A'a. To.
Dariya da ɗalibai suke miki, baki da sai sun daina muku.
Layya! An ba ta adin.
Na ruwanka.
Yatin. Na nan da mana ruwa da ita tun yi tau. Sai ka ta mai aiki a gidan abinci.
Yawale. Ba na son irin wannan yawale. Ni ce ne kama da mai dafa abinci, ba na so ka ƙara mun.
Kika ta mai?
Ban sani ba. Na ce ba na so.
Eh mana, tun mace tau. Sai da kuma kayan ba na diti mana tun dangale.
Ke, da Allah.
Tun mace tau.
Kyale shi.
Magana ta te.
Zo mu tafi.
In ba dole ka te ba ka mai mata.
Na ce miki ki zo mu tafi mana.
Assalamu alaikum. Good morning, class. How are you? Fine. Sit down. Listen. Listen. Wannan da kuke gani na da ita sunanta Rayya, sabuwar ɗaliba ce wadda na kawo muku.
Malam, ba sunana Rayya ba, sunana Malama Rayya Namudi.
Rayya Namude sabuwar ɗaliba ce wanda muka kawo muku ita. Kuna ji ko? Saboda haka bari in saman mata wuri. Okay, Sadiya Garba, stand up. Okay, Hafsi, dawo can wajen Aisha ki zauna. Harira Sani, Tom, ga sabuwar abokiyar zama na saman miki saboda na ga tsayinku zai zo daidai, ina tunanin ma halayyarku za ta zo ɗaya. Kin ji ko? Tam, Rayya, ga guri can ki je ki zauna. Ha! Shut up! Kada na ji, kada na gani. Kuna ji na ko?
Laya! Kutulun ba. Kin da mata kuma a cikin 'yan take. Kamar ana ba da miki take. Sai hawa zai kamar lake.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, malam ka dawo?
Na dawo.
San da dawowa.
Yawa. Batulu.
Na'am.
Ke kuma ke nan?
Wallahi kuɓewa ce na siyo mana wai yau mana ɗan sakakkiya. A ɗan ji daɗi.
Ba nan gidan ba. A zuba da kuɓe wannan. Kan ƙargani an yanka min kuɓewa nan gidan ki ji. Kuɓewan me? Yau banza kuɓewan wofi. Kuɓewa a nan gidan. Ni. Ai ban yi wa Allah godiya ba.
Malam, tsuntuwa kai?
Wace da tsuntuwa? A wannan marra ta yanzu akwai wanda kika taɓa gani an ce yayi tsuntuwa a ƙasa? Wa ke wani tsuntuwa yanzu?
To wa i baka wannan kuɗin haka?
Da Allah ki bar wannan magana kawai. Ina Safara'u?
Safara'u, fito maza, tsoho ya sauka da nauyi.
Wato dai ba dama mutum ya zo da ɗan wani abu.
Gani.
Safara'u, riƙe wannan kuɗin. Nawa ne?
3,000 ne.
3,000 ne, riƙe shi. Na sani da a kinki zan yi da wannan. Wannan ungo. Wannan takardar aikin ki ce na samo na asibiti. Na zo miki da ita.
Allah na gode.
Abin da za mu yi yanzu da ke. Kina ji da kyau?
Ina ji malam.
Wannan a kau da ita. Kau da ita shi ya fi sauƙi.
Baba, wannan takarda ai ta yi wa Safara'u girma. Ita da iyakacinta sakandare.
Wannan nawayi?
Na waɗanda suka gama makarantar koyon aikin jinya fa aka ce, irin karatun da su Hajara suka yi.
Hajara.
Hajara ta can ƙasa ɗin nan.
Fa ya gurin uwa na Aminiya ta. To, nan ma ta zo wallahi ta ce in gaishe ka. Manta ne ban gaya maka ba, abubuwa sun yawa.
To shi ke, na gode. Tunda dai naku ne ita ma mai sauƙi ne.
Eh, tuwo na mai na ne.
To ke da makawarki ce ko? Ku aika gobe da safe ki bata ita ta je ta yi aiki, ita Allah ba. Ta je ta kama aikin. Ke ki yi haƙuri. In na koma insha Allah zan samu ki wani daidai da ke. Kina gama karatun ki sai ki fara aikin ki kawai. Ki ji ko? Sha'anin siyasa hau muke yanzu ba irin da ba ne. Kowane lokacin zan iya samu. Kin gane ko? Ina kuɗi na baki nawa ne?
3,000 ne.
To 3,000 ki je wurin Hajiya Magajiya mai kiwon kifi. Don Allah ki ce ta ɗauko mini kifi guda biyu, ruguda ruguda guda biyu manya nake so. Sai ki zaga ta 'yar kasuwan nan ki so min dankalin turawa.
Ki haɗo da shi ki kawo romo ne wani ke so.
To baba.
Wallahi dan ma bani da hanci ne.
Da hancin da kin haɗa mana gurmi a gidan nan? Me yake samun ki ne? Makota su ji abin da ake yi.
Au, haka ne. Na yi guma wallahi.
Ido Allah da ke ba wannan magana wannan a zubar da ita. Ba zan ganta a gidan nan ba.
Malam, bani dai in je in adana ta.
Ki adana me?
Amma alaiki salam. Ki jira na nan ina zuwa.
Ke Rayya, lafiya kika dawo gida ba lokacin tashi daga makaranta ba?
Matsala aka samu, amma ni me ma aka ce min faɗa ni in nazo? Na manta abin da aka ce in zo in faɗa, amma dai Malam Zayyana yana nan akan hanya, zai zo ya faɗa miki abin da ya faru. Har mun taho tare sai ya ce shi zai je gida, ni in taho zai biyo ni.
Bari in duba abin da na ɗora a wuta.
Raya. Yaya na ganki ke kaɗai ne, ina Hajiya take ne?
Yanzu ta tafi kicin, yanzu za ta dawo.
Allah sarki.
Malam Zayyanu.
Na'am.
Barka da zuwa.
Yawwa, ranke da.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Lafiya na ga Rayya ta dawo ba lokacin tashi makaranta ba?
Eh, ba na abu ne ya faru ba komi ranke daɗe. Rayya na ɗauke ta na kai ta makaranta. Ta shiga aji har ma sun fara karatu ma. Amma ranke daɗe, kin san principal ɗin tamu ce jimina uwar san kuɗi.
Ko kuma kai jimini, namijin jimina. Sarkin son kuɗi. Ai Malam Zayyanu ba ran da zaka zo gidan nan baka yi zancen kuɗi ba. Duk ran da ko ka zo baka yi zancen kuɗi ba ina ga rashin lafiya za.
Ranke daɗe, wallahi ga Rayya nan ki tambaye ta, a gabanta aka yi komi ba abin da bata sani ba.
Ni kin ga ma ba abin da na sani. Kin ga da na shiga ofis ɗin ma koro ne suka yi, suka kai na aji yara suka dinga min dariya.
To in ban da abin kirayya. Ai dole sun biki dariya. Irin wannan digilallen wando da kike yawo da shi kamar wacce za ta tsallake wuta? Wannan uniform ɗin ma ina ga canza shi za a yi dole. Ah, Malam Zayyanu, to yanzu me abin yi?
To principal ɗin ce take buƙatar takarda ta transfer na Rayya da ta baro wancan makarantar.
Tun yaushe muka wuce wannan ɓangaren? Na gaya maka yarinyar nan ba wani karatun da ta yi. Ina za a kawo wasu takardu kuma?
Eh, dama ai magana da nake so mu yi kenan ranke daɗe. Da akwai mutumina wanda mun riga mun saba yin haka da shi, amma gaskiya shi dai har in
Ya isa. Nawa za a bashi?
To, ina ganin cewa idan na rarrashe shi na mai magana mai daɗi, na ɗauki ₦30,000 kawai na bashi, sannan kuma.
Ya isa. Dan cuwacen kuɗin mota kuma da ɗan sauransu.
Hajjaji Barkatu, Hajiya uwar mu kenan, Allah ƙara miki lafiya.
Kawai a fara doka a kan shi. Inda ya riga ya sa doka a fara a kan shi.
Ba yanda za a yi mu bar gwamna a Najeriya. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba, dole ne mu fitar da shi. Ai sai an fitar da shi. A ba zai yi ba. Ba zai koyi ba. A'a. A gwamna aka ce girman abun za ka duba. Gwamna daban, talaka daban.
To ya isa, ya isa, ya isa, ina zuwa, ya isa, ina zuwa, ya isa, ya isa, ya isa. A yi magana ɗaya bayan ɗaya saboda mu fahimci me muke faɗi. Mun yi magana ɗaya bayan ɗaya.
Ya ne. Ni dai gaskiya a matsayina na kwamishinan ilimi ban yarda da wannan dokan ba, ya zama dole a janye dokan nan saboda malam ya samu lafiya gaskiya.
Ni ma a matsayina na SSG, I'm in support.
Dakata, dakata, dakata SSG.
Okay.
Maganan nan guda ɗaya ce. An yi doka kar kowa ya fita da kowa waje. Yanzu kuma abu ya taso, malam ana buƙatar A karya doka a fita da shi waje.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ta shafe shi ko?
Ta shafe shi.
To mu muka yi dokan nan, ko ana so ko ba a so, dole a tsallaka a karya dokan nan.
A bankara ta.
A fita da malam domin ya samu lafiya.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Dole a bankara dokan nan.
Allah ya taimaki Matawalle. Barka da warhaka.
Barka dai. Kun yi zama?
Eh, ranka daɗe, yanzu nan na fito daga mitin ɗinmu na kwamishinoni. Kuma ga dukkan alamu dai wato sauran kwamishinonin nan suna nema lalle sai an karya wannan dokar domin a samu a fitar da malam waje.
Menene kuma matsalar?
A'a, na dai yi iyaka abin da zan iya yi, amma lalle ranka daɗe ina ganin fa sai ka san abin yi, sai an miƙe a tsaye sosai da sosai.
Babu kome, zan yi tunani a kai.
To shikenan ranka daɗe. Ok, to shikenan.
To abin da zai akwai wasu laces a nan baya. Mu je ki ɗauki dukkan wanda ranki yake so. Suna nan masu kyau ne.
Wow.
Kin gan su?
Kai! Kaga wancan ina matuƙar son shi. Shi na gani a jikin Bilkisu Adam ya min kyau.
Oh, haba.
Allah ina son shi.
To, kin gan su. Suna da kyau ko?
Eh mana.
Abin da za a yanzu ki zaɓi dukkan wanda kike so. Ko guda nawa?
Don Allah da gaske?
I'm serious. Ke ce fa. Bari in ɗauko miki. Na san wannan zai matuƙar miki kyau. Try it.
Ya yi kyau.
To, sai kuma wane kike so?
Ga wancan. Bulun can.
Wannan blue ɗin? Ya yi miki?
Eh, ya yi min mara mutunci. Wallahi Ali baka isa ba, kayi kaɗan. Ni zaka yaudara? Ni zaka ci amana ka rabu da ni ka da aka ce kanwata zaka aura? Wallahi baka isa ba, kayi kaɗan na rantsi da Allah.
Malama, ke kuma da wa kike?
Oh, yau ni kake kira malama baka ma san sunana ba? Za ka ga rashin mutunci. Wallahi Ali sai dai ka haɗa mu bi ka aura, ba kai suka aure ta ita kaɗai ba wallahi kayi kaɗan.
Fa'iza.
Dakata mu. Ƙaramin mara kunya ba da ke nake bari in gama da babban munafikin tukunna kamin in dawo kanki. Wuce mu tafi.
Ina zan biki? Da Allah malama, ki harka gabanki mai tamu kin ji? Idan wani abu kike buƙata a cikin gurin nan, don't hesitate. Ki gaya min ko menene. Ina da arzikin da zan iya biya miki. Ba sai kin zo kin dame mu.
Wallahi baka isa ba Ali.
Ah, Alhaji lafiya?
Tambaye ta?
Au, ashe daman baka santa ba?
Ban Allah, ban san ta ba. Ban taɓa ganin ta ba. In fact, this is the first time da na fara ganin ta a rayuwata. Kin zo muna soyayya mu zaki takura mana ni da matata?
Wallahi ƙarya kake wallahi baka isa ba.
Ha? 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 Kaga mahaukaciya. Ina tunanin wannan ka fita da ita waje, wataƙila akwai yan uwanta a waje mahaukaciya.
Wayo Allah uku.
Ka gani, ka gani ko?
Wayo Allah.
Wallahi irin ƴan shaye-shayen nan ne. Ta je ta yi shaye-shaye. Wallahi mata ka suke yawo da ɓacin rayuwa na shaye-shaye.
Haba my love. Bai kamata ka kira ta mahaukaciya ba, ko ka nuna baka santa ba.
I'm sorry. I love you.
Me too.
Ke, bacin waya, akwai wanda suka karɓa nan ki?
A'a, sai dai kuɗi ₦1,000 kawai.
Ke, ₦1,000 kacal?
Man, shut up. Wai me isa sai bayan kwana 2 kuka kawo wannan karar nan?
Ka gani ne, ni da na riga na yi musu Allah ya isa. Saboda ko na kawo ƙarin ma ba wani iya kama su kuke yi ba.
Ke, waye cin an kawo ƙarar ba a yin wani abu? To ƙarya ne.
Ke, to ku zo ku yi aikin.
A'a. Kawai dai na ga idan mutum ya zo ne ku ce ya zo yau, ya zo gobe, ya zo jibi, shi yasa kawai ma.
To in gaya miki gaskiya, ba wannan police station ba ne. A nan ba ma yin haka. Dole mu ƙwace miki incin naki.
Ƙwarai kuwa.
Ni fa da hannun haƙura, wasu ne suka bani shawara akan in zo in shigar da report saboda kada su yi amfani da wayata su jawo min matsala. Wannan shine kawai.
Duk wanda ya baki wannan shawara ya baki shawara mai kyau.
Ki tsaya kina wani wannan dole ki kawo ƙara.
Fa'iza, lafiya kike kuka? Ko ke ma kin haɗu da masu ƙwacen wayan ne?
Ina fa masu ƙwacen waya. Inda masu ƙwacen waya ne ma ai da sauƙi. Wai ni wannan mara mutuncin Ali zai kalla ya kira mahaukaciya?
Ke, ki mana shiru. In za ki zo ki ba da report na, ki zo ki ba da report. Kanki muna kuka nan. Come close, abeg. Manu.
Oga.
Take charge.
Okay.
Kaina yi zafi.
Okay.
Na je huce da kaina.
Okay, thank you. Yawa, ya aka yi?
Wani irin ₦25,000?
Yes, kaji ne. 25,000 naira.
A gaskiya barkaci, ba zan iya biyan har ₦25,000 ba akan takardar transfer ta yarinya ɗaya. Na ga take-takenka, ba so kake kai min ba. Bari in tafi can wajen Kayode a Prime College.
Dakata, dakata, dakata. Nawa za ka biya?
Yadda na saba biya, ₦15,000 in ka yadda, shi kenan.
Malam Zayan.
Ina jin ka.
Kai mutumina ne. Kawo 20,000.
15,000 zan baka. Haba, ni ƙaya zan ci? Wai kai, me yasa ba a sabo da kai ne? Mutum nawa na turo maka santa ɗinka wanda ka ƙara da su?
Haka ka faɗa ne? Kawo kuɗi. Bring the money. From where?
10, 14, 15. Wai kai, babu zarar ka ga kuɗi sai ka kawo zargin wani abu. Wannan raguwar kuɗin na wani ɗalibi ne wanda zan biya masa. Ga wannan sai ka fitar da ni.
Yi mai a cikin nan kuma fita da kai?
Yi.
Ai. Malam Zayano, ka zama tuko fa.
Babu wani tuko, wallahi sai ka fitar da ni. Idan ba za ka fitar da ni ba, ba ni kuɗi na. Da wajen su kayo ne a 10,000 ma za su mu.
To, ga 1,000 ka sha lemu da shi.
1,000 za ka bani?
Baka duka ne?
Wallahi Celestin kai bala'i ne kai wajen kuɗi. Kuɗi kan ya fita da gurinka wahala ne. Idan za ka fitar mata da terminal exam, Allah ka sa mata BBB. Saboda baban yaron nan ya yi complain, ka saka C and D.
To, kar ka damu mana ba komai ba ne.
To, shi kenan.
Na gode.
Cap ijam, gaskiya Malam Ali ba shi da mutunci wallahi.
Ani inda na gode wa Allah, ke ma kin san shi kuma saurayin ki ne.
Eh, amma irin alakar da ke tsakaninku da Malam Ali ba irin ta ke tsakaninmu ba. Tunda na ji ke har magana aure kuka fara yi da shi. Ni kuma kin ga karɓa kawai nake yi. Saboda kin ga na ce masa an ƙwace min wayata, kin ga sabuwar da ya kawo min?
Ni dai na da na san haɗuwa da wannan mutumin a rayuwata ta duniya. Ayi mutum sai ka ce ɗan akuya?
Kamar ɗan bunsuru, shi dai rayuwarsa mata mata? To yanzu gani gaki kuma ke ma kin ce mun kun daɗe da shi.
A'a. Kawai dai ba mu wuce 6 months ba haka. Ba mu wuce 6 months da sanin shi ba dai.
To yanzu ga ƙanwata, kuma ƙanwata yake so ita zai aura.
What? Ƙanwarki? Bari in gaya miki wani abin da baki sani ba. Idan za a lissafa miki 'yan matan Malam Ali sun fi ɗaliban da kike cikin ajin ku yawa, in gaya miki.
Kwai tsinanne wannan bawan Allah. Yanzu Rufi, dan Allah za a yi min maganin shi.
Ki san wani abu, Faiza? Ki bar ni da shi kawai. Na san abin da zan yi. Bari ki jin gaya miki wani abu. Malam Ali ba ke kaɗai ya ci amanarsa ba, har da ni. Shi ba burin shi ya dinga lalata da yaran mutane yana iskanci da su ba, in ya gama ya dumping ɗinsu. Ina tabbatar miki da cewa sai ya san ya taɓo ni. Da ni yake zance. Kawai ki ƙyale ni da shi. Kin ce wa kin sa a ji a ɗauko shi ko?
Na ba su kuɗin mai, mota guda suka ɗauka zai su taho da shi. Wallahi sai ya gane ba shi da wayo. Ba dan ya ce mahaukaciya ba, zai gane kuransa.
Faiza, calm down. Ba na ce ki bar ni da shi ba? Ki kwantar da hankalinki. Ba dai kin gaya min abin da kike so a yi ba? Ki considering kama an yi an gama ne. Bari na zo na tafi saboda ba na son ma ya zo ya same mu ni da ke. Kin gane, zai iya suspecting ɗin wani abu. So, za mu yi magana.
Shi ke nan ƙawata.
Kuma kina ji ba? Kada ki aikata komai a kansa, ki bar ni da shi. Kawai zan kira ki, kin gane?
Haba, ya kike wannan magana? Wallahi sai ya san ya ce min mahaukaciya.
Za mu dai waya kawai, kin gane?
Shikenan, ba damuwa ƙawata, na gode.
Ƙawata, ba ƙaramin daɗi na ji ba. Lokacin da kika kira ni bana nan ne. Mun tafi can gurin rigakafi wani ƙauye, in gaya miki. Ina ta zumuɗin in zo. Amma da ƙyar da ƙyar na shawo kansu suka bar ni na zo wallahi.
Ni fa na ce ina Hajara ta shiga, ina Hajara ta shiga, har dare ban ganki ba.
In gaya miki aiki. Wallahi na ji daɗi ba ƙarami ba. Kin ga wannan takardar da kike gani? Jiya ƙawata ta je nema da 200,000nta, amma wallahi ta rasa samun takardar nan.
200,000?
200,000 da kika sani.
A neman aikin, ɗan aikin 200 ba kika ce?
Wallahi. Ai ba ƙaramin farin ciki nake yi ba. Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajara.
Na'am baba.
Ina gajiya?
Ba gajiya, ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Sannu sannu baba.
Ya gidan naku?
Lafiya ƙalau baba.
Alhamdulillah.
Baba na gode, na gode. Allah saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi baba. Wallahi na ji daɗi sosai.
Ba komai wallahi. Ya dalla. Sai na kamar na jikin na maganan wasu 200,000.
Eh. Wallahi jiya wata ƙawata ta je da 200,000nta baba neman takardar aikin nan, amma ta rasa.
Wani irin wannan takardar?
Sosai kuwa baba.
200,000?
Sosai kuwa.
Ta ba komai.
Ai baba yanzu aiki ne sai wane da wane.
Allah sarki.
Wallahi.
Ba komai. To ai wannan mu a wajen mu ba komai ba ne.
Allah sarki.
Eh, mu 'yan siyasa da muke cikin ta wannan ba komai ba ne yanzu.
Allah saka da alkhairi, na rasa ma da wani irin godiya zan maka baba. Allah saka da alkhairi.
A ba komai wallahi. Na gode. Ya baba take?
Ta ce ma za ta zo ta maka godiya baba.
Ba komai wallahi. In kin ji kiya ce ina gaida ita.
To shi kenan.
Ki gaishe ta fa don Allah kake manta.
Za ta ji baba, ta ce za ta kira ma ta maka godiya.
A ba komai, ba komai.
Kai ƙawata, in aikin nan ya samu. A'a. Ke kanki wallahi za ki shana.
Allah ya tsakanina da kai mugu azalimi kawai.
Ke, Faiza, ki mana shura nan. In bai tsaya mun yi aikinmu da kanmu, zan ce zan salme shi tafiyansa fa. Malali, ka ji magananta? Ka kira ta mawaka ce?
Ofisa, ban ce mata mahaukaciya ba. You know, kawai na ga tana ɗabi'u irin nan mahaukata ne.
Ka ji shi ko? Kana jin shi ko yallaɓai? Ka ji mara mutuncin ko?
Ah, Faiza, kin fara ishe ni fa. Ah, ki bar mu yi aikin mu ma.
Yi shiru.
Haba, in ba za ki bari aiki na ba, amma ɗaya tukunna. Amma idon ku biyu, ku gaya mu gaskiya, menene tsakanin ku biyu? Malali, ka gaya mu gaskiya, menene tsakanin ku biyu?
Babu komai.
Even a blind man zai gaya mu ku biyu kuna cikin soyayya.
Officer, ka gane? She's my ex. Da ita zan aura sai na fasa. Yanzu kanwata nake so na aura. Tare muka zo da kanwata ta ma tana waje a cikin mota.
Ai da ka shigo da mota ciki.
Eh, ranka daɗe, ba za a bani na shigo da motar ba ne ba. So muna tare ne sai 'yan sanda suka same suka ce ana son gani na a police station.
Ai da ka shigo da mota cikin police station.
Wallahi kuwa. Don wallahi ba inda zaka je sai an kulle ka.
Ke ke ke. Haba Faiza. Ana neman ku biyu ku sassauta abun nan peacefully, amicably. Abu ya riga ya faru, ya riga ya faru. Sai ki accept kadarin da ya zo miki.
Kwarai kuwa.
Yanzu na gano ka. Yanzu na gano inda ka dosa. Allah ya tsakanina da ku. Wato saboda dan uwanka ne na bi shi za a goyi bayan shi. Allah ya isa, kuma ba zan taɓa yafi maka ba wallahi, kuma kai ma Allah ya yarda.
Oga, a ƙyale shi ta baka?
Malali. Gaskiya magana kai magana ka faɗa. Na riga na gane fuska na. Tana da tabin kai.
Mai nake so da Allah malam. Nawa ne wannan?
800. Ina galan ɗin naki?
Kaga mota za ta samu matsala a can wurin, zan dawo maka da shi. Zan kawo maka.
To ba da zan zo in karɓi galan.
Hello? Baka ji na ne?
Ina jin ki mana.
Na ce ko sun kulle min kai ne ango?
Haba dai, ni za a kulle?
Ba wani nan. Na san ka fara tsoron 'yan sanda.